Ƙasar Nijar ga zamanta, ga yadda take mu'amala sosai da Algeria, ya kamata ma a ce in haka ya faru, watakila ƙasar Nijar ta shiga kawo ko wata mai shiga tsakani tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. To, ka san lokaci muke yanzu na rashin tsaro, ko ina aka ga wani jirgi a cikin wata ƙasa, dole ne kowace ƙasa hankalinta ya tashi.
To madalla masu bibiyar DCL Hausa, sannan mu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da za mu tattauna da Malam Mustapha Abdullahi, masanin harkokin diplomasiya na ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar, bisa kan batun tsamin dangantakar da ta kunno kai tsakanin ƙasar Algeria da makwabtanta na ƙungiyar AES. Malam Mustapha Abdullahi, a matsayinku na masanin diplomasiya, ya kuke kallon wannan rikici na wannan ƙasa ta Algeria da kuma makwabtanta Nijar, Mali har ma da Burkina Faso da suke cikin ƙungiyar AES?
Ga gani na, harkar diplomasiya dama kawai dai a ce harkar aure ce tsakanin mace da miji, kaga ana samun jituwa kuma daga baya a sasanta. To, kowane ne aka bige mashi abin da ya saya da tsada, dole ne za ya kawo nashi korai. Kuma ƙasa kawai ta Nijar ta Burkina Faso bayan da za su yi, dole ne su ma su yi ma ƙasar Mali goyon baya, su yi Allah wadai da wannan abin da ya faru. Amma ga gani na, tsakanin Mali da Nijar kaga sana da iyaka da Algeria. To ina tsammani gare ni duka wannan rashin jituwa bayana ni an samu rashin jituwa har abada. Dama shi wani rashin jituwa da ake samun shi don a gyara gobe ne. Kuma ma'amala da ke da kwai tsakanin ƙasashen nan biyu tun shekaru aru-aru za sa watakila a ciwo kan wannan matsala.
To Malam Mustapha Abdullahi, duba da irin kyakkyawa alaƙa da ke wakana tsakanin ƙasashen Nijar da ita makwabciyarta ta Algeria, baka ganin maimakon a ce Nijar ta bi sahun Malin wajen ɗaukan wannan mataki duk da yarjejeniyar da ke tsakanin su, kamata ya a ce ta yi amfani da wannan dama wajen sasanta rikicin na ganin cewa an zauna lafiya kuma an ci gaba da hulɗa har ma an taimaki juna?
Ƙasar Nijar ga zamanta, ga yadda take mu'amala sosai da Algeria, ya kamata ma a ce in haka ya faru, watakila ƙasar Nijar ta shiga kawo ko wata mai shiga tsakani tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Ka san lokaci muke yanzu na rashin tsaro, ko ina aka ga wani jirgi a cikin wata ƙasa, dole ne kowace ƙasa hankalinta ya tashi. Amma ga gani na, diplomasiya kullum hanya ce ta sulhu wadda ake bi domin a ciwo kan matsaloli. Dan ne kaga yanzu kan ƙasar Nijar ma'amala tare da Najeriya, ma'amala tare da Benin, to kuma yawanci yanzu wani fage ya karu tare da Algeria, to ai kaga abin bai yi ba.
Malam Mustapha Abdullahi, wasu suna ganin a irin wannan yanayi na matsalar tsaro da wannan yanki yake fama da shi na Sahel, bai kamata a ce irin wannan matsala tana kunno kai ba ta rashin jituwa tsakanin ƙasashen, domin kuwa wasu na ganin cewa yanzu ne ya kamata a ce sun fahimci juna domin su yaƙi wannan ta'addanci gaba ɗaya tattare saboda sun raba iyaka.
Eh to, kaga harkar tsaro ɗin dole ne in ana harkar tsaro ba ta kamata ba tsaron a sa mashi tsaro ko mi a gani a yi tsammanin abin ne. Ina tsammanin ƙasashen da na Sahel tsakaninsu ya kamata su ƙara harkokin tsaro, kuma watakila daga nan wata ma'amala mai ƙarfi zuwa tsakanin Algeria ɗin da ƙasashen Sahel, in an tattauna tsakani da Allah babu wani zargi, wannan yana iya sa wata mahita ce wadda ƙasar Algeria ɗin da gungun na Sahel za su samu su ciwo kan rashin jituwa.
A ƙarshe, ta yaya kuke ganin za a shawo kan wannan matsala duba da irin yadda matsalar ta yi kamari ta rashin jituwa a tsakanin waɗannan ƙasashe, ganin cewa kowanne har ya ma jakadan sakiran yau? Kuna ganin kuwa wannan matsala a iya shawo kanta cikin sauƙi a nan kurkusa?
Abin da nake so ka gane, ita da ma ai harkar diplomasiya sha'ani ne wanda ba a cewa tana nan dandan dandan. Kowane lokaci ƙasashe suna iya samun saɓani, kuma ba hana in an samu saɓanin a samu a tattauna, kuma barci an tattauna watakila gaba kuma in wani abu ya afko a samu rashin jituwa. Amma dai har yau dai tabbat in an bi ta hanyar diplomasiya, an bi ta hanyar sulhu, dole ne za ka gani ƙasashen sun samu sun ciwo kan juna. Ni dai abin da nake so ne ƙasashen Afirka duka su gane ya kamata Afirka musamman ta zamanto ɗaya, ta barbari kawai ƙasashe na wasu waje suna so a samu baraka tsakanin Afirka. Kuma dole ne sai ƙasashen na Sahel duka suna da ma'amala mai kyau da makwabtan nasu, kawa Algeria, kawa Libya, kawa waɗancan ƙasa na Benin, na Nigeria. To kenan ka gani dole yanzu a samu a ciwo kan wannan matsala shine duka ƙasashe da suke tare makwabtan Ya kamata su samu ma'amala mai kyau domin kowanne ne za a bado tashi gudunmawa. Amma kaga to in kaga akwai rashin jituwa tsakanin makwabta, kaga wani makwabcin ma ana iya aiki da shi domin ya kama ƙasashen hari. To shi yasa ga gani na ya kamata kowanne cikin ma'amala da ake yi tsakanin ƙasashe, ma'amalar ta zamanto abu ne mai haske, babu wani zargi cikin ma'amalar da ake yi. To ka gani wannan ba zai iya faruwa ba in akwai zaman doya da manja tsakanin makwabta.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.